Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni mai karantawa Real Oganiya Hasina. Idan har mai sauraro na biye da mu, a jiya mun tsaya ne inda gidan Dr. Jana ta waye gari tare da amaryar Jabir, mijinta kenan. Har ta tura mishi text ɗin barka da safiya, har take tunanin wata zuciyar take nuna mata cewar idan dai har bata tura mishi ya amarya ta kwana ba, ko ba dan Jana ɗin ba, ta yi dan mijinta. A wannan lokaci kuma shi ma mijin nata ya shigo domin ya ga lafiyarta. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Tana shiga asibitin ta yi signing. Nan ake faɗa mata Nana tana nan, sai da ta ji zuciyarta ta doka. Yau ɗin nan ta yi niyyar kiran Safiya ta ji ya jikinta. Sai dai ita ma abubuwa sun mata yawa a kai. Yanayin yarinyar kawai yana sa ta ji kamar ba ta da matsala a tata rayuwar ko kaɗan. Jakarta kawai ta ajiye a ofis, ta ɗauki abubuwan da take buƙata, ta ɗauki fayil ɗin Nana da aka ajiye mata kan tebul ɗinta, ta nufi ɗakin. Kamar yadda rayuwa ke tafiyar masu Fu'ad, haka ma take a wajen Nuriya. Washe garin da ta fita ta kaba, kamar yadda Farhan ya yi alƙawari, ya je suka yi magana. Ta yi kuka sosai da ya mata maganar aure, sai take ganin kamar hakan cin amana ne wajen Nawab. Kamar ya yi kusa. Sai dai shi kanshi Farhan ya yi mamakin yadda family ɗin Nawab suka yi tsaye akan abin, yadda tare da taimakon su suke son nuna ma Nuriya auren da za ta yi ba komai ba ne a wajen su. Ba su ɗauka ta ci amanar Nawab ba, ko kuma hakan ya yi kusa, ganin watanni ko 5 ba a cika ba da rasuwar shi. Sun fahimci tana buƙatar kulawa kuma su ba za su iya bata ita ba. Gabaki ɗaya abin da Nawab ya mallaka tun kwana 7 da rasuwar shi da aka ce za a raba, 'yan uwan shi suka yafe ma Nuriya. Don haka su suka shige gaba aka ɗaura auren Farhan da Nuriya. Ba ta da wasu da za ta kira 'yan uwanta balle a ce za a yi wani shagali. Ɓangaren Farhan kuwa ya san yana da 'yan uwa, ba wai ba shi da su ba, sai dai zumuncin da ke tsakanin su ya daɗe da yin nisa. Bai ma bi ta kansu ba tunda family ɗin Nawab sun musu wakilci su duka biyun. Shi kanshi ya ji wani iri da ya ga daga shi sai ita a mota lokacin da ya zo ɗaukar ta. Har suka kai gidan shi tana wani irin kuka da yake jin har zuciyar shi. Suna shiga gidan ya kama hannunta yana ƙoƙarin riƙe ta jikin shi, kuka take sosai tana ture shi. "Yaya Farhan, ba zan iya ba wallahi, dan Allah ka yi haƙuri." Ganin yadda ta rikice ya sa shi riƙo ta gam, ƙarfi ya sa ya riƙe ta jikin shi gam yana ƙoƙarin nutsar da ita. "Ba abin da zan miki Nuriya, wallahi ba abin da zan miki, ki nutsu, zan zame miki duk abin da kike buƙata a yanzu har lokacin da zaki so fiye da hakan. I promise, ko me kike so in zama." Ya sauke ajiyar zuciya, jin ta yi lub da ita a jikin shi tana kuka a hankali. Da gaske yake mata zai zama duk abin da take so. Son da yake mata mai girma ne, ya san tana buƙatar lokaci mai yawa. Ya aure ta ne da wuri haka saboda yana son ta san ko da ba ta da kowa a duniya tana da shi. Yana son kula da ita da irin kulawar da bata taɓa samu ba a rayuwarta. Tana jikin shi ya ja ta har zuwa kan kujera, ya sa hannu ya goge mata fuskarta. "Ki yi shiru, kar kanki yayi ciwo please Nuriya." Kai ta ɗaga mishi tana ƙoƙarin haɗiye kukanta. Ya miƙe ya shiga kicin ɗin shi ya ɗauko mata fresh milk ya ajiye, sannan ya fice ya ɗauko naman da ya siya tun ɗazun. Da ƙyar ya samu Nuriya ta ɗan ci, ya tambaye ta ko ta yi sallah, ta ɗaga mishi kai. Miƙewa ya kama hannunta, ɗakin shi ya kai ta, ya tabbata ta kwanta ba ta da buƙatar komai, sannan ya mata sai da safe ya fice. Sake shigewa cikin bargo Nuriya ta yi tana ajiyar zuciya. A karo na farko na rayuwarta ta samu wata nutsuwa da bata taɓa sanin akwai ta ba. Kwanan su 4 a asibiti, cikin kwanakin nan babu wanda bai zo ya ga Nana ba, daga kan abokan arziki har 'yan uwa. Cikin kwana 4 nan tun tana buɗe idanuwa ta magana har ta kai ga sai dai in ta ji muryar su ta buɗe idanuwanta, da ƙyar ta mayar da su ta lumshe. Daga Fu'ad har Safiya ba kuka suke ba, amma kallo ɗaya za ka yi musu ka ga ramar da suka yi saboda tashin hankali. Yau ma kaman kullum wajen Nana suka kwana, sai dai me, tun jiya rabon da ta buɗe idanuwanta. Fu'ad ya yi maganar duniya amma shiru kake ji. Hannunta ya murza ya ga bata motsa shi ba, miƙewa ya taɓa goshinta ya sake kama hannunta ya murza. "Nana, wake up please." Tasowa Safiya ta yi, su duka suke ƙoƙarin amma Nana ta ƙi ko motsi. Da gudu Safiya ta fita don ta kira Dr. Jana.
Dr. Jana na shigowa ɗakin, na'urorin da ke manne jikin Nana ta shiga dubawa. Kallon ta Fu'ad yake cike da tashin hankali. Da gudu ya ga ta fita, ba su fi mintuna 5 ba suka dawo su huɗu. Kama hannun Safiya yayi tana turjewa tana ce mishi, "Ka sake ni, ka bar ni, babu inda zan tafi." Gam ya riƙe ta jikin shi tana wani irin kuka, tashi zuciyar ta riga da ta bushe, wani iri yake jin ta yanda babu kalaman da zai bayyana ta da shi. Bakin ƙofar ɗakin da Nana take ciki suka tsaya, har lokacin Safiya da ke kuka tana jikin shi. Haɓar shi ya ɗora saman kanta, ya lumshe idanuwan shi yana faɗin, "Allah ka bamu juriya, Allah duk yanda kai da mu daidai ne." Bai san iya lokacin da suka ɗauka a haka ba, sai dai ya ji buɗe ƙofar. Da sauri Safiya ta zame daga jikin shi tana kallon Dr. Jana. Ta gabansu sauran likitocin suka fito suka wuce. Safiya bata jira komai ba ta wuce cikin ɗakin. Shi kan Fu'ad tsayawa ya zuba mata idanuwa. Nata idanuwan ta ji sun cika tab da hawaye. Daga kan Nana ta yi alƙawarin ba za ta sake karɓar cancer patient ba, zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba. Muryar shi a dakushe ya ce, "How many days?" Sai da ta kai mintuna 2 tana ƙoƙarin controlling emotions ɗinta sannan ta ce mishi, "A few hours, ma'am." Tana rufe bakinta ta juya da gudu tana barin wajen saboda ba ta son Fu'ad ya ga hawayen da ke zubar mata. Ba ta son ya ga yanda take ji, ita da bata haɗa jini da Nana ba kenan. Bangon wajen ya sa hannu ya laluba, jikin shi na ɓari. Kalmomi huɗu ta faɗa, amma shi a wajen shi gabaki ɗaya farin cikin su ta tarwatsa. Cikin kunnuwan shi yake jin amsa kuwwar da kalmominta suke mishi. Ya san yana cikin shock, sai dai bai san yanda zai ya fita ba. Wata dariya ce ya ji ta kuɓuce masa da bai san ta inda ta fito ba. Wayar shi ya ɗauko ya kira Hanif, ya ɗaga da faɗin, "Fu'ad, ya Nana ɗin?" Cikin muryar da bai gane ko tashi bace ya ce, "Ku zo ku mata bankwana Hanif, awanni kaɗan take da shi." Yana jin yanda Hanif ya ja numfashi ta cikin wayar, ya sauke ta daga kunnen shi, bai damu da ya kashe ba, ya sa ta a aljihun shi. Handle ɗin ɗakin ya kama, zuciyar shi na wani irin yawo da zai iya rantsewa yana jin bugun da take har cikin kunnuwan shi. Turawa yayi a hankali, Safiya na riƙe da hannun Nana tana tsugune ƙasan gadon tana wani irin kuka da ya ji ya tsaya mishi a wuya. Gefen gadon ya zauna ta ɗayan ɓangaren yana kama hannun Nana da ya riƙe shi ma. Ji yayi kamar ta yi motsi, hakan ya sa shi faɗin, "Princess." "Daddy," ta faɗa. Da sauri Safiya ta ɗago tana zama kan kujera, hannunta ɗaya ta sa tana goge hawayenta. "Nana, kina ji na?" Idanuwanta a rufe take. "Mommy, ya aljanna take?" Ta tambaya, muryarta na rawa tana wata irin kokawa da numfashinta. Kuka ya hana Safiya magana. Fu'ad ya haɗiye wani irin miyau ya ce, "Princess, babu wanda ya san exact yanda take. Waje ne mai cike da ni'imomi fiye da zaton ɗan adam. Waje ne da yake da farin ciki, kwanciyar hankali da nutsuwa ta har abada." Murmushin da Nana ta yi har cikin ranshi ya ji shi. "Babu rashin lafiya?" Kai Fu'ad ya girgiza duk da bata ganin shi. "Babu ko ƙishin ruwa Nana, babu komai banda farin ciki." Yana kallon yadda ƙirjinta ke ɗagawa da ƙyar saboda yadda take kokawa da shigar iskar, abin na mishi wani iri. "Duk ciwon nan zai tafi?" Wannan karon kasa amsa ta yayi saboda wani abu da ya riƙe kalaman shi. Bakin shi ya bushe tas. Muryar Safiya na rawa, wasu sabbin hawaye na zubo mata tace, "Zai tafi Nana, babu ƙunci ko kaɗan a cikinta. Waje ne da mai laifi da marasa laifi ke da burin shiga." Murmushin Nana ya sake faɗaɗa. Hannayensu da ke riƙe a cikin nata da ɗan sauran ƙarfin da take ji ta dumtse. "This is not a goodbye. Wannan na nufin sai kun taho, yana nufin ina jiran ku a aljanna." Lumshe idanuwan shi Fu'ad yayi. Safiya ta kife kanta jikin gadon, in tana zaton ta ji mutuwar Usman, abinda take ji na yanzu ya linka wancan fiye da zatonta. Wani irin ɗaci ne har cikin naman jikinta, wani irin ciwo ne marar misaltuwa. "Ya Allah!" Nana ta faɗi kamun Fu'ad ya ji ta saki hannun shi. Buɗe idanuwan shi ya lokaci ɗaya da ɗagowar Safiya. Jikinta na ɓari, da wata irin fargaba marar misaltuwa take kallon Nana. Kamar tana bacci da murmushi a fuskarta. "Nana," ta kira a hankali, muryarta ɗauke da fargabar da take ji. Idanuwanta cike tab da hawaye ta ɗago ta kalli Fu'ad da tashi zuciyar ke son fitowa daga ƙirjin shi. Sam ba su ji turo ƙofar Hanif da Lukman ba, ballantana sallamar su. Idanuwansu na kafe da juna kamun Safiya ta sake maida hankalinta kan Nana. Wani irin abu Fu'ad ya haɗiya da ya tsaya mishi a wuyan shi. Hanif na kallon Nana ya kai hannun shi ya dafe kanshi. Lukman ya kalla ya girgiza mishi kai, yana son gaya mishi ba abin da suke zato ba ne ba, ba shi ba ne sam. Ƙarasawa Lukman yayi ya dafa Fu'ad, ya juyo ya kalle shi, ya sake maida hankalin shi kan Nana, daga shi har Safiya tsoron taɓa ta suke ji. "Nana," Safiya ta sake kira, muryarta na karyewa. Lukman ya kai hannu ya taɓa ƙafarta.
Dumtse ƙafar yayi cikin hannun shi, ya ji ta yi sanyi. Da sauri ya saki ƙafar Nana yana goge hannun shi sosai jikin kayan jikin shi, yana son cire yanayin da yake ji manne jiki har lokacin. "Bari in kira doctor," Hanif ya faɗi a tsorace yana fita daga ɗakin. Ko mintuna 5 ba a yi ba ya dawo da wani doctor. Aune-aunen shi ya shiga yi kamin ya ɗan runtse idanuwan shi, ya dafa kafaɗar Lukman da ke tsaye, sannan ya girgiza ma Hanif kai. Yana ficewa daga ɗaki, miƙewa tsaye Safiya tana ja da baya tana girgiza kanta. "Dan Allah ku ce min lafiyar ta ƙalau, dan Allah ku ce min wani abu bai sami Nana ta ba. Kar ku ce min ta bar ni, kar ku ce min wannan shine bankwana. Wallahi ban shirya ba, ban shirya ba." Hannu Fu'ad ya kai a tsorace ya ɗora kan ƙirjin Nana daidai zuciyarta. Wani irin shiru ya ji, ya ɗago idanuwan shi ya kalli Lukman. Hawaye ya ga sun zubo daga idanuwan Lukman ɗin, cike da wani irin yanayi ya ce ma Lukman, "Ta rasu ko?" Juya baya Lukman yayi, Hanif ne ya ƙaraso yana dafa Fu'ad ɗin, ture hannun shi yayi, still ɗayan na kan ƙirjin Nana. "I'm okay, kawai ku faɗa min, ina son wani ya tabbatar min ne ta rasu." Da ƙyar Hanif ya ce, "Ta rasu, Fu'ad." Hannun shi ya ɗauka daga kan ƙirjinta ya miƙe daga kujerar da yake zaune ya koma gefen gadon ya zauna. Hannunta da yake ƙarara ya kamo ya sumbata, sannan ya tsuguna ya sumbaci goshinta, yana jin wani yanayi da bai taɓa ji a jikinta ba. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Allah ka sa mutuwa hutu ce a gare ki Nana, Allah ya miki rahama, Allah ya sada ki da fiye da abin da kike zato a aljannar ki ta ƙunsa." Yana ƙarasawa ya miƙe tsaye, wajen Safiya da ke girgiza mishi kai ya nufa. Hannuwanta ya kama yana kallon Safiya, "Zo ki mata addu'a." Wasu hawaye masu ciwo da ɗumi suka zubo mata. "Ku duba sosai, don Allah ka duba, bata rasu ba." Kama ta yayi ya rungume tsam a jikin shi yana rocking ɗinsu. Ya san shirun nan da yake ji cikin kanshi da zuciyar shi ba na lafiya ba ne. Ya san dole ne ko ma ina ya adana ciwon da ya kamata a ce yana zai dawo mishi ba tare da shiri ba. Wani yawu ya haɗiya, a hankali yake ce ma Safiya, "Dukkan mai rai mamaci ne Sophie. Baki ji me Nana ta ce ba, wannan ba bankwana ba ne ba. Ki zo ki mata addu'a." Kai take ɗaga mishi tana jin zuciyarta na wani irin tsaitsayawa da ciwon da take ji. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Fu'ad ya faɗi cikin kunnenta. Ai kaman ya tuna mata abin da ya kamata ta yi, ta shiga jerowa, jikinta na wani irin ɓari. Wani ƙwarin gwiwa ta ji ta samu wanda bata ma san daga inda ya fito ba. Tare da Fu'ad suka taka wajen da Nana take kwance. Kallon shi ta ya ɗaga mata kai alamar za ta iya. "Ki mata addu'a, tana jin ki Sophie, ta ji yanda kike ƙaunarta." Muryarta na rawa ta ce, "Allah ya sada ki da rahamar shi Nana, Allah ya baki hutun da kike ta nema, za mu yi kewar. Allah ya haskaka kabarinki kamin ki ƙarasa mishi." Yanda ta ƙarasa maganar ya sa Fu'ad kamo ta yana janye ta daga wajen Nana. "Ban gama ba Fu'ad, ban gama mata ban kwana ba." Kanta ya kama ya kwantar a ƙirjin shi yana janta a hankali yana faɗin, "Za ki ƙara wani in mun je gida." Da kanshi ya fita da ita, ya buɗe mota ya saka ta a baya, ya kullo, sannan da gudu ya dawo. Lukman na jingine da bango, idanuwan shi kafe kan Nana da take kwance kan gado. Fuskar shi ta wani irin kumbura. Fu'ad ya sauke numfashi, "Lukman, taho ku tafi gida da Safiya." Girgiza mishi kai Lukman yayi yana kasa magana. Kama hannun shi Fu'ad yayi kamar ƙaramin yaro, har lokacin idanuwan shi na kafe kan Nana. Yana sake ganin yadda duniya ba komai bace ba, 'yar yarinya kenan da bata da wasu tarin zunubai, ballantana kai babba da gulmar wasu ma kaɗai ta ishe ka tashin hankali. Buɗe mishi gaban motar Fu'ad yayi ya shiga, ya miƙa mishi makullin motar. "Can you drive?" Ya tambaya. Kai Lukman ya ɗaga mishi ya sauke numfashi yana kallon Safiya da ta haɗe kanta da gwiwa a bayan motar. "Ka kai ta wajen Momma, ga mu nan zuwa." Sake komawa Fu'ad yayi yana mamakin kanshi, ya kamata a ce yana jin wani abu amma kawai dai ya rasa ko me yake ji. Inda ya bar Hanif nan ya same shi, bai bi ta kanshi ba ya shiga tattara kayayyakin su yana zubawa cikin jakar da suka. Jinjina kai Hanif yayi ya karɓi takalman, ya san akwai matsala tare da Fu'ad ɗin. Yana kuma tsoron sanda mutuwar za ta gama zauna mishi. Ƙarasawa kan gadon da Nana take Fu'ad yayi ya ɗago ta a hankali kamar tana bacci ya saɓe ta a kafaɗar shi. Ya kalli Hanif haɗi da faɗin, "Mu je ko?" Ba musu Hanif ya kama hanya jikin shi a sanyaye, suna fita daga ɗakin suna cin karo da Dr. Jana. Dawowa baya ta yi, kallon ta yayi, "Ki mata bankwana, kina da muhimmanci a wajen." Sai da ta lumshe idanuwa sannan ta, "Allah ya ji ƙanta ya ba ku haƙurin rashin." "Amin, mun gode, sai wata rana," ya faɗi suna wucewa. Mamakin shi Hanif yake, akwai babbar matsala.
Ƙofar gida Hanif ya fakin saboda mutane har sun fara taruwa ƙofar gidan. Ya zagayo ya buɗe ma Fu'ad bayan motar. Ya fito sannan ya tallabo Nana ya sake saɓarta a kafaɗar shi. Hanif kaɗai ya tsaya gaisawa da mutane suna mishi gaisuwa. Cikin gida Fu'ad ya wuce saboda baya son yadda kowa ke kallon shi ɗinnan. Lokaci ɗaya maganar Nana ta faɗo mishi, haka suke kallon ta cike da wannan yanayin a idanuwansu kenan. Sake tallafe ta yayi jikinta, ya ma rasa menene yayi mishi daban cikin hakan. Yana sallama ya sa ƙafar shi cikin gidan, Anti Fatima na sakin wani irin kuka. Mamma ma fuskar ta har ta kumbura. Tasowa ta ta karɓi Nana daga hannun Fu'ad ɗin tana nazarin fuskar shi. Fu'ad, "I'm okay Mamma, ku yi mata wanka, bara mu siyo abin da ya kamata. Hassan ya tafi." Mamma ta faɗi tana goge fuskarta da ɗayan hannunta. Kai Fu'ad ya ɗaga mata. Abba fa? Yana waje, bai jima da fita ba. Kai ya sake ɗaga mata ya juya, yana shirin fita Inna na shigowa tana goge fuska. Kaucewa ya gefe don ya ga yadda tana ganin shi wasu hawaye suka sake zubo mata. Da sauri ya bar ɗakin. Hanif ya samu suna alwala, ƙofar gidan ya cika maƙil da mutane, shi ma alwala ya ce ma Hanif, "Ina Lukman?" A sanyaye Hanif ya ce, "Ya je ya taho da Zainab." Kai ya ɗaga mishi kawai yana miƙewa. Ansar ya hango ya nufo su, tsayawa ya ƙaraso ya miƙa ma Hanif hannu. Sannan Fu'ad ɗin muryar shi na rawa ya ce, "Yanzun na je asibiti ake faɗa min. Na kira Safiya sai wata ta ɗaga ta ban address ɗin nan. Ya Allah, oh Nana." Kasa ƙarasawa Ansar yayi sai fuskar shi da ya sa cikin hannayen shi yana wani irin jan iska. Mutuwar Nana yake ji har cikin zuciyar shi. Dafa shi ya ji an yi, ya buɗe fuskar ya sauke idanuwan shi kan Fu'ad. "Sai haƙuri, kai mata addu'a shi tafi buƙata." Kai kawai Ansar ya ɗaga mishi sai kuma ya sake kallon shi sosai wannan karan. Girgiza kai yake kamin ya maida duban shi kan Hanif. Abba Fu'ad ya hango ya bar su Hanif nan tsaye. Ansar ya ce ma Hanif, "Is he okay?" Ɗan ɗaga kafaɗa Hanif ya haɗi da girgiza kai, "Allah dai ya rufe asiri." "Amin, oh Allah," cewar Ansar yana samun waje ya tsuguna, don rasuwar na taɓa shi ba kaɗan ba. Bayan minti 30, su huɗu suka shigo cikin gidan da shi da Lukman, Hanif sai babban yaya don su ɗauko gawar Nana. Ai a nan tashin hankalin yake, suna nufo inda take kwance an haɗa ta. Safiya ta taso da gudu ta riƙe Nana jikinta. "Don Allah ku tsaya, ku tsaya, ban gama ganin ta ba." Mamma da ke wani irin kuka ta taso ta kama Safiya. "Ki yi haƙuri Safiya, ki yi haƙuri." "Mamma, don Allah ki ce su ƙara tsayawa, kar su tafi da ita." Riƙe ta Mamma ta yi a jikinta kamun Anti Fatima ta taso ta taya ta. Fu'ad da kanshi ya sa hannu ya ɗago Nana yana jin shiru cikin kanshi da ko'ina na jikin shi. Sosai gidan ya sake rikicewa, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da suke faɗi. Hanif ya rintsa idanuwan shi yana buɗe su yana jin daɗi yanda ba su saki Allah ba. Yana kuma da tabbacin zai sauƙaƙa musu ɗacin rashin Nana. Haƙiƙa sabo ake yi wa kuka. Safiya na kallon sun nufi ƙofa da Nana ta rarrafa don ta kasa tashi. Ta ƙarasa wajen Inna tana ɓoye kanta cikin cinyar Inna haɗi da sakin wani irin kuka da take jin fitowar shi daga wani waje na zuciyarta da bata san yana nan ba ma. Shikenan ita da Nana har abada. Inna ta riƙe ta, ita ma kuka take saboda yanda mutuwar Nana ta sake fama mata ciwon mutuwar Usman. Ta san me ‘yarta take ji, ta san halin da take ciki. Abu ɗaya Inna take da yaƙini a kai, Allah da ya ɗora musu ya san da su, in har suka riƙe shi zai ba su mafita. Mai sauraro, a nan za mu dakata sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade